Kafin ku ji abubuwan da muka tafa da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Murtala, Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya yi Allah wadai da afkama otel ɗin da aka tsugunar da masu neman mafaka a Burtaniya da aka yi jiya Lahadi. An daɗa shiga zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya jiya Lahadi yayin da Amurka ta tura jiragen ruwa na yaƙi. Sannan wani harin makami mai linzami da 'yan Huthin Yemen suka kai ya rutsa da wani jirgin ruwan dakon kaya mai ɗauke da tutar ƙasar Liberia a tekun Bahar Al'ahmar.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da mai da martani kan jawabin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kan zanga-zangar kuncin rayuwa da ke gudana a ƙasar.
Kudirin da matasa suka taso da shi, ba abin da ya tofa guda ɗaya daga ciki. Abubuwan da ba tambaye shi ba shi yake faɗa.
Magana da shawara don cikin abubuwan da mutanen suka tambaya, babu wani abin da aka zo aka ce an yi wani magana a kai.
A ɗaya ɓangaren kuma, wasu 'yan Najeriya da sun sha alwashin ci gaba da zanga-zanga kan halin matsin rayuwa bayan da suka ce jawabin shugaban ƙasar bai ma duba matsalolin da suka ayyana ba.
Kwana 10 sai mun tirsasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin nan da ya janye. Kada wani ya yi amfani da ikonsa ya ce zai musguna wani memban mu, dan ba za mu ƙyale ba.
To muna nan kuma tafi da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar. Amma kafin duka waɗannan, bari mu fara da labaran duniya tukunna.
To assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya yi Allah wadai da afkama otel ɗin da aka tsugunar da masu neman mafaka a Burtaniya da aka yi jiya Lahadi. Al'amarin da ya kai ga raunata 'yan sanda akalla 10, inda ɗaya daga cikinsu ma ke cikin mawuyacin hali. Yana mai bayyana al'amarin da halin daba na masu ra'ayin riƙau, yayin da ake ta samun ɓarkewar tashe-tashen hankula a faɗin ƙasar, biyo bayan daɓa wuƙa da aka yi ma wasu masu wato ɗaliban koyon rawa, al'amarin da ya yi sanadin mutuwar 'yan mata uku baya ga wasu da suka ji raunuka. A wani bayani da ya yi daga Downing Street da yammacin jiya Lahadi, Firaministan ya ƙudiri aniyar ganin wato hukumomin ƙasar sun a ta bakinsa yi duk abin da suke iyawa wajen ganin an gurfanar da waɗanda wato waɗannan 'yan daban a kotu, kuma za a yi musu hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. A cewar sa, "Ina mai tabbatar muku cewa za ku yi nadaman abin da kuka yi, ku da kuka aikata kai tsaye da ma waɗanda suka yi amfani da yanar sadarwa wajen yada wannan manufar kafin su shiga gudu su da kansu." Ya ƙara da cewa wannan ba zanga-zanga ba ce, wannan wani shiryayyen tashin hankali ne na 'yan daba, kuma bai da muhalli au a kan titunanmu au a kafar sadarwa. An daɗa shiga zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya jiya Lahadi yayin da Amurka ta tura jiragen ruwa na yaƙi don kare ƙasar Isra'ila muddin Iran ta kai mata hari, a daidai lokacin da ƙasashen yamma da dama ke gargaɗi ga 'yan ƙasashensu da su gaggauta barin ƙasar Lebanon, yayin da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ke ƙaddamar da jerin hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila. Ƙasar Faransa ta yi gargaɗi kan abin da ta kira yanayi mai matuƙar sarƙaƙiya biyo bayan harin da Isra'ila ta kai birnin Beirut a makon jiya, wanda ya kashe babban kwamandan Hezbollah Fuad Shukr. Sannan 'yan sa'o'i kuma daga bisani aka kashe shugaban fannin siyasa na ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh a birnin Tehran na ƙasar Iran, wanda tuni gwamnatin Iran ta zargi Isra'ila da aikatawa. Amurka, Faransa, Canada da Burtaniya duk sun gaya ma 'yan kasashensu da su fice daga Lebanon. Ita ma ƙasar Jordan mai makwabtaka da Lebanon ɗin ta yi hakan. Kamfanonin jiragen sama da dama au sun dakatar da jigila zuwa yankin au sun ɗan takaita. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A halin da ake ciki kuma, ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya kammala wata ziyara ta ba sabon ba jiya wato Lahadi a Iran, Inda ya yi tarar rashi don a kawo ƙarshen yaduwar tashin hankali da wato a yankin, da kuma buƙatar a yankin ya samu kasancewa cikin abin da ya kira zaman lafiya, tsaro da kuma kwanciyar hankali. Ziyarar ta Safadi zuwa Iran ta biyo bayan famar tuntuɓa da Amurka da ƙawayenta, ciki har da Faransa da Burtaniya da Italiya da Masar, suka yi a diflomasiyance, da kuma a zummar kawar da yiwuwar daɗa sukurkucewa na al'amura biyo bayan kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a birnin Tehran. A wata ganawa da Safadi, shugaban Iran Masud Pezeshkian ya ce kashe Haniye wani babban kuskure ne da gwamnatin Isra'ila mai ra'ayin Sihiyoniya ta tafka, wanda labudda sai an maida mata martani, a cewar rahoton gidan talabijin na gwamnatin Iran.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Da safiyar jiya Lahadi ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabi ga 'yan ƙasar a yayin da aka shiga rana ta huɗu ta zanga-zangar da matasa suka soma sanadiyar tsananin rayuwa a faɗin ƙasar. Akan haka ne wakilin mu Abuja Umar Faruk Musa ya jiyo mana ra'ayoyin wasu ɓangarori kan jawabin na shugaban ƙasa, inda ya fara da babban jami'in yaɗa labarai na fadar shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz.
Wannan matsala ta ko kuma wannan al'amari na tallafin mai abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, wanda kuma ya kamata, kamar yadda ya bayani, an ƙasa su fahimci halin da aka zo aka samu ƙasar nan a ciki. An zo an tarar da ƙasar nan lokacin da jihohi da yawa a Najeriya nan ba sa iya biyan albashi. Na tabbata mutane da yawa waɗanda suke ma'aikatan gwamnati da su saurari wannan magana za su shaida ne. Zancen mutane da suke ta maganar a dawo da tallafin man nan, wataƙila ba su da waɗannan bayanan ne. Kuma shugaban ƙasa ya nuna irin hanyoyi ko kuma wuraren da gwamnati take mai da waɗannan kuɗaɗe da ake ganin wato ba a biyan tallafin mai, an mai da su wasu hanyoyi da za su iya taimakon mutane. Sannan kuma akwai tsare-tsare daban-daban waɗanda za su kai kuɗi ga hannun talaka da kuma samar da ayyukan yi. Kuma idan ma yanzu aka ce a da tallafin mai nan, ba wai canjin za a gani kamar yadda wataƙila mutane suke tsammani ba. Su ma kansu maganar tallafi na wutar lantarki kusan maganar iri ɗaya ce. Gara a maka amfani da kuɗin ka shine a tunanin gwamnati, tunanin shugaban ƙasa da ma kuma masana waɗanda ma ba sa cikin gwamnati.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya. A waje ɗaya, Ambasada Ibrahim Maisule mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar nan ta ACF. Ya yi min bayani akan abubuwan da yake fatar ga shugaba Tinubu ya yi bayan wannan bayani da yawa al'ummar Najeriya.
Eh, to ni abin da yake faɗa shi ne yin shi ya fi rashin yin shi. Ni ina jin magana da shaura don cikin abubuwan da mutanen nan suka tambaya, babu wani abin da aka zo aka ce an yi wani magana a kai. Ba wanda ya magana akan rage kuɗin mai ko rage kuɗin wuta ko kuma rage girman gwamnati, wanda ake tsammanin abin ya yi mata yawa da irin kuɗin da ake ciki. Na biyu kuma ne na gani ya kamata a ce an kira taro da ake kira National Council of State, wanda ya haɗa da gwamnoni da shugabannin ƙasa na da, don akwai buƙatar a haɗa kai a san yadda ake tafiya saboda kishin ƙasar, don kara bari ƙasar ta je wani wuri.
Ambassador Ibrahim Sule kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ACF a Najeriya, tattauna da ne da shi a Abuja. Yanzu da 'yan Najeriya sun sa ido su ga ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ƙare wata tuntuɓa ko waɗansu bayanai ko ɗaukar waɗansu matakai na share hawaye 'yan Najeriya kai tsaye bisa ga la'akari da zanga-zanga da aka gudanar. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa, yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da karashin labaran duniya.
To Murtala, wani harin makami mai linzami da 'yan Hutun Yemen suka kai ya rutsa da wani jirgin ruwan dakon kaya mai ɗauke da tutar Liberia wanda ke tafiya a mashigar ruwan Aden, a cewar hukumomi jiya Lahadi, wanda wannan ne karan farko da ƙungiyar ta kai wani hari tun bayan da Isra'ila ta kai mata wasu hare-hare ta sama. 'Yan Hutun dai ba su yi bayanin dalilan, wato dalilin lafawar da suka yi ta tsawon makonni 2 ba a har-haren da suke kaiwa kan jiragen ruwa a ɓangaren tekun Bahar Al'ahmar, wanda shi ma ya samu irin wannan sassaucin a hare-haren da aka fara kai masa tun daga watan Nuwamba akan dalilai masu nasaba da yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. To amma an dawo da hare-haren Bayan kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Iran, babbar birnin wato babbar mai tallafa ma 'yan Huthin, a daidai lokacin da ake daɗa fargabar yiwuwar yaƙi ya ɓarke a faɗin yankin. A fannin wasannin Olympic da ke gudana a ƙasar Faransa kuwa, Ezinne Kalu ta Najeriya ta ci maki 21 ta yadda Najeriya ta yi wani abin tarihi a gasar ta Olympic, inda ta zama ƙasar Afirka ta farko wadda kulob ɗin wasanta, wato walau na mata ko na maza, ya kai kwata final a wasan ƙwallon kwando bayan da ta make ƙasar Canada da ci 79-70 jiya Lahadi. 'Yan wasan Najeriya waɗanda suka je gasar da tarihin yin nasara sau biyu kawai, wato da ci 2-1 a shekara ta 2004 a gasar wato a Athens, sai gashi sun daɗe ana ta bugawa da su a gasar ta Olympic fiye da yadda suka taɓa yi. Za su buga kwata final ɗin ne da Amurka, wadda ke ƙoƙarin cin lambar zinari a karo ta wato na takwas a jere.
Ibrahim Ka-Almasih Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To kamar yadda muka ji a rahotonmu na farko, da alama jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai samu gamsar da wasu masu zanga-zangar nuna rashin amincewa da halin tsananin rayuwa a faɗin ƙasar ba. Duk kuwa da cewa shugaban ya roƙe su da su dakatar da zanga-zangar haka. Wannan ya sa jim kaɗan bayan jawabin nasa a jiya, dubban matasa suka koma taruwa a birnin Legas, cibiyar kasuwancin ƙasar, inda kuma suka ci gaba da zanga-zangar a rana ta huɗu. Wakilinmu Babangida Jibril na ɗauke da ƙarin bayani.
To sai dai kuma bisa ga dukkan alamu masu zanga-zangan da alamun dai ba su ji wannan kira na shugaban kasan ba, musamman ma dai a nan birnin Lagos, inda ɗaruruwan masu zanga-zangan ne suka sake fitowa a dandalin nan na samun yanci na Gani Fawehinmi da ke unguwar Ojota tare da ci gaba da kula da zanga-zangan su. Game da jawabin na shugaba Bola Ahmed Tinubu, masu zanga-zangan sun bayyana cewa tamkar ma shugaban kasan bai san ma abin da ake ciki ba ne.
A gaskiya ni a ra'ayina, ni Muhammadu Murtala, abin bai man daɗi ba, bai man daɗi ba, kuma na tabbatar ba zai wa 'yan Najeriya daɗi ba masu son ci gaban ƙasar nan. Saboda abu na farko, duka ƙudurin da matasa suka taso da shi, ba abin da ya tofa guda ɗaya daga ciki. Abubuwan da ba tambaye shi ba shi yake faɗa. Amma wannan gaba ɗaya babu wani abu da ya alfana. Ga an yi asarar rayuka, ga dukiyar mutane, ga al'umma sun sha wahala, ga kuma yi wa mutane asarori, amma duk da haka shugaban ƙasa bai wani abin da ya kamata ba. Irin wannan makamancin ya faru a Kenya, daman da shi suke ta kwatanta mu. A Kenya da ya faru, da yake shi ya san me yake yi, shi shugaban ƙasar nasu a take ne ya sauke kuɗin yan majalisu, ya da kuɗin albashin shi ƙasa.
A gaskiya shugaban ƙasa ya yi bayanan wanda ya kamata hankali ya kama. Na farko, bata kayayyakinmu na gwamnati da na mutane ba alkhairi ba ne. Kuma wannan zanga-zanga mun ga abin da take so ta haifar, wanda kowa shaida ne ga abubuwan da suka faru. Dama mun yi lokacin ɓata gari za su iya shiga domin su yi ƙwace wannan zanga-zanga su mayar da ita tashin hankali. Haka wajibi ne na kira ga 'yan Najeriya su gaggauta dakatar da wannan zanga-zanga, sannan kuma su ci gaba da yin addu'o'i na zaman lafiya da ƙaruwar arziki a ƙasarmu Najeriya.
President Bola Ahmed Tinubu appealed to Nigerians to
Wannan mai zanga-zanga ya ce mun gode da wannan jawabi da shugaban kasa ya yi a ga 'yan Najeriya, musamman ma dai mu masu zanga-zanga. Amma abin dubawa shine shugaban bai taɓo abin da muke kira gare shi da yi ba, wato dawo da tallafin man fetur da kuma sauran al'amura da ke haifar da tsadar rayuwa a ƙasa. Don haka za mu ci gaba da zama a nan wurin tare da gudanar da wannan zanga-zanga tunda dai na lumana ne. Abin jira a gani shine matakin da jami'an tsaro ko gwamnati za ta ɗauka wajen ganin an kawo ƙarshen wannan zanga-zanga, ganin har yanzu jawabin na shugaban ƙasa bai kwantar da hankulan masu zanga-zangan ba. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Ta gaida Babangida Jibril, bari kuma mu sake komawa Abuja, Inda wasu ƙungiyoyin matasa, ciki har da na ƙwadago, suka sha alwashin ɗorewa da zanga-zanga har na tsawon kwanaki 10 da aka tsara tun da farko, sakamakon rashin gamsuwa da jawabin shugaban ƙasar kan halin da 'yan ƙasa suke ciki. Masu zanga-zangar sun bayyana aniyar su ta sake mamaye babban dandalin taruka na Eagle Square da ke dab da sakatariyar gwamnatin tarayya da majalisar dokoki da kotun koli da kuma fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock. Wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya na ɗauke da rahoton.
Masu zanga-zangar dai na bayyana azamar sake isa babban dandalin taruka na Eagle da ke dab da sakatariyar tarayya, majalisar dokoki, kotun koli da fadar Aso Rock. Kwamrar Nasir Kabir na ƙungiyar kwadago NLC da ke jan ragamar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ya ce ba su gamsu da jawabin shugaba Tinubu da yake kiran dakatar da zanga-zangar ba.
Babu gudu babu ja da baya, kwana 10 sai mun tirsasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin nan da ya janye. Mun kuma ja hankalin jami'an tsaro, nan zanga-zanga ta lumana ne, kada wani ya yi amfani da ikonsa ya ce zai musguna wani memban mu, dan ba za mu ƙyale ba.
Sheikh Abdullahi Balalau da ya jagoranci tawagar malamai wajen ganawa da shugaba Tinubu kan korafin matasan ya buƙaci su dakata haka nan.
To idan har sun yarda mu ne wakilansu, ai ya kamata idan mun isar da wannan sako, to al'umma kuma su ƙara haƙuri. Duk da ina ƙara yabawa, ko da yawa daga cikin al'umma sun yi biyayya kuma sun ji kuma sun haƙura. Amma dama baka iya samun gabaki ɗaya a ce kowa da kowa ya yi wannan. Har yanzu ba wannan hanya ba ce hanyar da za a iya ɗaukan mataki domin neman gyara.
Abdulrahman Buba Kwacham da ke jagorantar ƙungiyar Raya Arewa maso Gabas ya zayyana matasan da suka kutso zanga-zanga da barnatar da dukiyar al'umma da zama sashin matsalar ƙasa.
Ba yadda za a yi mutum shekara 20 30 yana tara dukiya, yaran mutane su shiga cikin kasuwa su kwashe musu dukiya, ba su yi adalci ba. Wanda ya wannan kam, to me bambancin sa da zaluncin da yake ce an yi masa? Ba da wani bambanci da wannan. Gaskiya wasu jihohin mu arewa sun ba mu kunya. Su dubi protest da aka yi a Plateau, su dubi protest da aka yi a Adamawa, su tsaya su duba ma protest da ake yi din kudancin ƙasar nan kan sun yi ne, in kuma suka yi, menene suka gari zuwa wajen su? Don mun san wannan abun zai faru, wallahi ba ta gari za su shiga wannan ta kowane hanya.
A nasu ɓangaren, shugabar ƙungiyar mata na jamhuriyar Nijar mazauna Najeriya, Dr. Aminatu Abdulkarim, ta nisanta 'yan ƙungiyar da shiga zanga-zanga.
Tashin hankalin da take faruwa a cikin kasa ta zanga-zanga, muna gargaɗin 'yan uwanmu 'yan Nijar mu sani da cewa mu baki muke, ba mu da 'yanci na mu shiga cikin wani zanga-zanga ko kuma wani tashin hankali. In dai ba mu sa kanmu cikin zaman lafiya ba, to ba za mu sa kanmu cikin tashin hankali ba.
Rundunar 'yan sanda ta musanta kashe mutum 13 da ƙungiyar Amnesty ta ɗora alhaki kan jami'an tsaro, inda ta ce mutum bakwai ne suka mutu zuwa yanzu a zanga-zangar ta sanadiyar bom ɗin Boko Haram, harbi daga ɗan banga da takewa da mota da wani mai ganganci ya yi. Daga jawabin shugaba Tinubu dai ba alama ta nesa ko ta kusa da ke nuna dawo da tallafin man fetur da ke kan gaba bukatun matasan. Nasiru Adamu El Hikaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Sashen Hausa ne na Muryar Amurka a birnin Washington DC kuke saurare, kuma a koda wani lokaci za ku iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai fara duba wani ƙorafi na neman shanun kiwo uku bayan kwashe shekaru 47. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A sabon shirin Ciki da Gaskiya zai duba batun yunkurin neman gado ne na shanu uku da Malama Hafsatu Ahmadu ke yi a madadin 'yan uwanta. Hafsatu dai a yanzu ke zaune a jihar Neja ta tunkari wannan shiri na Ciki da Gaskiya, tana mai cewa bayan rasuwar mahaifinsu sai mahaifiyarsa ta auri wani bawan Allah, inda shi kuma lokacin ya ƙauri zuwa Mayan Daga a ƙaramar hukumar Sardauna da ke tsaunin Mambila a jihar Taraba. Sabon mijin mahaifiyar tasu, kamar yadda Hafsat ta bayyana, ya tafi da shanun ya haɗa su waje guda, ya damƙa su ga ɗansa mai suna Muhammad Lawal Mai Daɓi. Bayan rasuwar sabon mijin na Hafsatu, ta ce sun nemi shanunsu da ta tabbatar a tsawon shekaru 47 sun ƙaru a wajen Lawal Mai Daɓi. Amma ya yi ƙememe hana su, da hakan ya kai ga ƙara har Gyambu, amma ba a yi nasarar karɓo shanun ba. Wakilin Mustapha Nasiru Batsari ya tattauna da Hafsatu.
Salamu alaikum, da farko dai suna na Hassatu Ahmadu, Barikin Sale. Ina da dukiya a hannu.
Barikin Sale nan me nake nan?
Barikin Sale Mina.
Na'am.
Ina da dukiya wajen Muhammadu Lawai Mai Daɓe na Taraba.
Amma shekara bana da yawa, tunda Allah Ubangiji ya sa dai babanmu ya rasu, muka zo da dukiyarmu a gidansu. To har na riga na yi aure.
Can Taraba ɗin wani gari kenan?
Yana abun nan, yana Mayo Daga, amma Daga kuma yana ƙauyen Shirin ne. To da na je kibani na dawo. Sannan kuma wannan dukiya ta mu mun je da ita ne, babanmu ya rasu, baban shi ya auri mamanmu. Muka je da dukiyarmu, da muka je da dukiyarmu na aure na bar dukiya da sauranta a hannun ƙanuwata tana biye da shanu. To shi kuma baban shi da ya tashi sai ya ce zai tashi a sake gari. To ni kuma na riga na.